Assalamu alaikum. Ministan yaɗa labarai na ƙasar Saudi Arabia ya caccaki shugaban ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, akan yunƙurin da yake yi na mamaye ƙasashen Larabawa, wanda ya tabbatar a jiya. Ya ce manufansa shine Greater Israel, wato mamaye ƙasashen Larabawa. Har ma ya nuna a map cewa ga inda yake so ya kwasa, ga inda yake so ya kwasa. Ya ce asalin ƙasansu ne, kakanninsu Yahudawa ne suka zauna a gun. So jiya ya tabbatar a wani hirar da aka yi da shi a gidan rediyon 24 News. Zan sa muku bidiyo ɗin inda aka yi hira da shi, aka ce me manufansa, ya ce manufansa ya kafa babban ƙasar Larabawa, babban Greater Israel, haka ya faɗi. Zan sa muku map ɗin wanda ya magana akan Greater Israel. To ya yi jawabi ne a jiya da ya tabbatar cewa manufansu na maganan Greater Israel, wanda za ku gani a jikin bajin sojojin ƙasansu. Zan sa muku hoton a nan gefen, za ku ga bajin sojojin ƙasan Israel, za ku ga hoton maganan Greater Israel, wato wani map ne wanda yake so ya kwashi ƙasan Palestine gaba ɗaya da West Bank, yankin ƙasan Palestine da kuma birnin Gaza. Shine idan kun iya tunawa, shekaran jiya da ya wuce ya ce mutanen Gaza ya ba su dama su bar birnin Gaza su koma wasu ƙasashe. Sannan kuma ya ce musu duk wanda yake so ya fita, ya fita ya bar wannan ƙasashen. Suna so su bai Gaza ya koma gun hutu ne, a Gaza ya koma gun hutu ne. Sannan kuma idan kun san Golan Heights, Golan Heights yanki ne na Syria wanda ƙasan Israel ta ƙwace da jimawa a gun Syria, wanda yanzu haka yana ƙarƙashin ƙasan Isra'ila. Sannan kuma idan kuka iya tunawa, wata ɗaya da ya wuce ƙasan Isra'ila ta kai mummunan hari a fadar shugaban ƙasan Syria da kuma headquarter na tsaro, wanda ya sanadiyan kashe mutane kusan 16, wanda suka kira shi a yunƙurin gargaɗi ne wa Jelani, shugaban ƙasar Syria, akan taɓa mutanen Druze na kudancin Syria da yake yi, cewa wayannan mutane ne mutanensu ne kuma mutanensu masu amana ne. Ai na muku bayanin su waye ne Druze. Druze Larabawa ne, amma Larabawa ne wanda suke kusa da Yahudawa, wato sun fi dangantaka da Yahudawa. Sojoji, suna da sojoji wanda suke aiki wa ƙasar Isra'ila, suna da 'yan sanda wanda suke aiki wa ƙasar Isra'ila. Sannan kuma su ba musulmai ba ne, su ba Kiristan ba ne, su addinin su addinin Druze. Watan su addinin suna bin addinin Druze, ba sa sallah, ba sa komai. In fact, su abin da suke ma aibanta manzon Allah da zagin manzon Allah. Shine yawanci 'yan ISIS ɗin nan suke bin su suke kashe su. To shine shugaban Benjamin Netanyahu ya musu gargaɗin cewa in ba su daina kashe wayannan mutanen ba, to su kuma za su ci gaba da kashe sojojin ƙasan Syria. Sannan kuma ya ce zai ƙoƙari ya cewa yankin kudancin Syria zai yanka shi ya ba wa mutanen Druze. Idan kuka iya tunawa, a watan da ya gabata ya kira Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, Benjamin Netanyahu ya kira shi a waya, ya ce ya taimake shi ya bar masa Syria ya koma tsibirin yaƙi, wato battleground, wanda za su ringa amfani da shi wurin kai hari wa ƙasar Iran. Amma Vladimir Putin ya ce bai yadda ba, kuma ba sa hannun shi, kuma bai yadda da wannan ƙudurin da Benjamin Netanyahu yake so yi ba. So a map ɗin ƙasar Isra'ila sun sa Greater Israel. Greater Israel shine suna so su yanki wani wuri a Jordan, ƙwace Jordan, za su ƙwace ƙasan Egypt, za su ƙwace ƙasan Syria, za su ƙwace ƙasan Iraq, sannan kuma za su ƙwace wani yanki da ke Saudi Arabia. Abin da suke so su yi kenan. Shine a map ɗin suka ce wannan yankin ƙasan Egypt, ƙasan Jordan, ƙasan Syria, ƙasan Qatar da Saudi Arabia, suka ce wannan yankin duk kakanninsu Yahudawa sun zauna a gun, don haka an ƙwace musu ne a da, don haka za su dawo da shi ƙarƙashin ikonsu. Suka ce dole manufansu kenan, mission nasu kenan, cewa dole sai sun karɓo wannan abun. Haka ya ce za su karɓe shi. To, Prime Minister ƙasar Saudi Arabia jiya ya yi Allah wadai, ya soki, ya zazzagi shugaban ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu akan yunƙurinsa, abin da ya kira shi, ya ce wannan baya son zaman lafiya, mugun mutum ne da baya son zaman lafiya, wanda yake son tashin hankali musamman a Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyan Gulf Cooperation, wato ƙungiya ne na GCC, Gulf Cooperation, wanda suka yi maganan cewa sun yi Allah wadai, ƙungiya ne na Larabawa na GCC, sun yi Allah wadai da yunƙurin da Benjamin Netanyahu yake shirin yi. Suka ce wannan magana ne wanda yake ba da haushi, is a provocative statement, wanda yake ba da haushi, kuma abu ne wanda zai kawo instability a Middle East, wato abu ne wanda zai kawo rashin zaman lafiya, wanda zai kawo tashin hankali a Gabas ta Tsakiya. Don haka ba sa goyon bayan shi kuma ba su ji daɗi ba. Shi ma Prime Minister na ƙasan Jordan, Suleiman Kuka, Safwan Kuka, shi ma ya ce ya yi Allah wadai, ya ce wannan girman kai ne, wannan wawanci ne, shirme ne da shugaban ƙasan Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasan Isra'ila, ya ɗauko cewa zai ƙwato ƙasan Yahudawa wanda zai zama ƙasa mafi girma a duniya. Ya ce wannan manufa ne wanda yake so ya kawo tashin hankali, kuma insha Allahu ba zai yiwu ba, ba za su bari ya yiwu ba. Shi ma Prime Minister na ƙasan Qatar ya yi Allah wadai da wannan abun da shugaban ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kira cewa Greater Israel Mission, wato ƙudurin kafa ƙasan Yahudawa mafi girma a duniya wanda za su ƙwato wani yanki da ke yankin Larabawa. Suka ce ba su ji daɗin wannan maganan ba kuma ba sa tare da shi. Shi ma Prime Minister na ƙasan Egypt ya ce Allah wadai da wannan maganan da shi Benjamin Netanyahu ya yi. Suka ce ba su ji daɗin shi ba kuma shi ma sun yi Allah wadai. Shi ma a bisani shugaban ƙasan Yemen, wato Houthis, wanda suka kai hari shekaran jiya wa ƙasan Isra'ila a cibiyar Beersheba, Haifa da wasu yankuna wanda suka kai hari, suka ce sun kai hari gun. Shi ma ya ce yana nan yana goyon bayan ƙasan Falastini 100% kuma zai ci gaba da taimakon Falastini da kai hare-haren da yake wa ƙasan Isra'ila ba ƙaƙƙautawa. To ba a taɓa samun wannan karon jimallan ƙasan Yahudawa suka tashi suka tsaya suka yi Allah wadai gaba ɗayansu wa ƙasan Isra'ila akan abin yunƙurin da suka taso. Daman mun faɗi cewa wayannan ƙasan Isra'ila manufarsu kenan, manufarsu shine su kwashe ƙasashen Larabawan nan, amma Larabawa ba su sani ba, suke barin abubuwan da ake wa Palestine, ake kashe su, ake barin su da yunwa, ake ƙwace musu gidajensu da awakinsu, ake koransu, ake kashe su kamar awaki. Sun zuba ido suna kallon abin da Isra'ila suke, Yahudawa suke musu. To yanzu kuma yanzu abun ya fara biyowa ta kansu, ya fara biyowa ta hannunsu, hankalinsu ya fara tashi cewa lalle fa wayannan mutanen da gaske suke yi, wayannan mutanen suna so su ƙwace yankunansu da gaske ne. Gashi yanzu ya faɗi jiya, Benjamin Netanyahu ya fito ana hira da shi a News 24, ya ce fa ƙudurinsa da niyyansa da abin da ke zuciyarsa shine ya ƙwato yankin Jordan, World Bank, Gaza, Golan Heights, kudancin Syria, wannan yankin Iraq da kuma yankin Syria, yankin Jordan, yankin Egypt da kuma Saudi Arabia, kamar yadda zan sa muku a map ɗin. Ya ce shi yunƙurinsa abin da yake so ya yi kenan, yana so ya ƙwace wannan yankin ba don komai ba saboda kakanninsu sun zauna a wannan yankin, su ne ma suke zama a wannan yankin a da, amma Larabawa suka zo suka ƙwace musu filayensu da gonakinsu, don haka suna yunƙurin su ga cewa sun dawo da shi. Wannan shine manufansu, wannan manufansu ne bayyananne. To wannan ya tada hankali wa GCC, wato wannan ya tada hankali wa ƙungiyar GCC, wato ƙungiyar Gulf Cooperation na ƙasashen Larabawa, wanda hankalinsu ya tashi sosai cewa lalle su ba su yarda da wannan abun ba, kuma sun yi Allah wadai da shi. Sun kira Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa baki akan abin da Benjamin Netanyahu provocative statement, wato magana mai ba da haushin da ya yi akan cewa su sa baki, in ba haka ba za a samu regional instability, regional tension, wato za a samu tashin hankali Wanda ba za a iya tsaye da shi ba a yankin Gabas ta Tsakiya idan ya ci gaba da faɗin irin munanan maganan da babu daɗi. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba idan kuna neman cikakken labari makamancin haka. Zan sa muku wannan hoton na map da suke so su yi, zan sa muku duka gaba ɗaya da bidiyon da ya yi magana da shi, zan sa.